بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته الغر الميامين وأزواجه الطيبات الطاهرات ومن تبع أثرهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu damar samun kanmu a wannan masallaci mai albarka, a wannan anguwa ta Asoko, a wannan yanki na Abuja, a wannan wato ƙasa Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana albarka a cikin wannan faɗakarwa da za a yi, ya sa ta zanto sanadiyyan shiganmu aljanna, ta zanto sanadiyyan tsira a gare mu duniya da lahira. Kuma muna tawassuli da ita har yau, Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi duniya da lahira. Duk da malamai sukan ce akan yi tawassuli kamun aiki, ko sai an gama aikin ake tawassuli. To tun daga shigowa masallacin shi ma duk yana cikin tawassulin. Allah ya sa mu dace. Yau muna ranar Lahadi kenan, dare na Litinin ko? Yau muna 24 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai da 23 ga watan biyu miladiya 2025. Duk da na yi bincike akan akwai maudu'in da aka sanya domin a gabatar da shi a nan ɗin, sai aka ce mani in zaɓi dukkan abin da na ga ya dace domin a tattauna a kai. To lura da cewa Ramadan yana karatowa kuma shine yanzu muke fuskanta, sai na ga ya dace a taɓo wannan babi na abin da ya shafi azumin watan Ramadan. Don haka a takaicin takaitawa za a yi bayani akan kwaɗaitarwa akan azumin watan Ramadan da kuma falalar wannan azumi na watan Ramadan, har zuwa wasu hukunce-hukunce in sun kama lokaci Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare mana. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sahibance mu da taimakonsa a cikin wannan karatu. ‘Yan uwa, mu sani watan Ramadan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin bishara da zuwan watan tun kamin ma watan ya ƙaraso. Idan ya kusa ƙarasowa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin bishara da kusantowar wannan wata. Shi yasa a cikin Sahihu Targhib a juz'i na 1 shafi na 490 akwai hadisi wanda ya zo a cikin wannan littafi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: qad ja'akum shahru Ramadan shahrun mubarak iftarada Allahu alaikum siyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lallai wani wata gashi nan ya dunfaro ku, ko ma a ce ya zo, shi wannan wata na Ramadan, kuma wannan wata mai albarka ne. Kuma sannan abu na uku, Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta muku azumtarsa, wanda wannan farlancin ya zo a hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta biyu bayan hijira aka farlanta azumin watan Ramadan. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana ainihin wato kulle shaidanu a cikinsa, ana kuma buɗe ƙofofin aljanna, ana ainihin rufe ƙofofin wuta, sannan kuma wa tughallu fihi shayatin, ana ɗaure shaidanu. Sa'annan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fihi lailatun khairun min alfi shahar.
A cikin wannan wata akwai wani dare ya fi alkhairi fiye da watanni 1000 wanda babu wannan daren a cikinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man hurima khairaha faqad hurim." Duk wanda aka haramta masa bai samu wannan alkhairi na wannan dare ba, hakika an haramta masa alkhairi masu yawan gaske. To sa'an nan kuma a ƙarƙashin wannan hadisi, Ibn Rajab rahimahullah a cikin Lata'iful Ma'arif, shi ma a juz'i na 1 shafi na 50 da wani abu, idan mutum ya duba zai ga cewa Ibn Rajab rahimahullah yake cewa wannan hadisi ginshiki ne daga cikin ginshiƙai masu nuna babu laifi a yi bushara da zuwan watan Ramadana kamin ya ƙaraso. Yana da kyau gare ni da ni da kai a ga canji a rayuwarmu kamin watan Ramadan, musamman a wannan lokaci. Misali, ka kaddara ɗan uwa, ai maka wani alkawari za a baka miliyan 100 misali. Aka ce maka saura kwana 20. Don Allah za ka manta ƙidayar kwanaki daga wannan lokacin da aka yi ma bishara zuwa kwana 20 ɗin da za a baka miliyan 100? Akwai wanda zai manta? Ina ganin idan kai kwana ɗaya za ka ce saura kwana nawa? 19. Aka yi na biyu fa? 18. Aka yi na uku? To ba za ka manta ba. To wallahi alkhairin da ke cikin wannan wata da mun sani, da yanayin yadda za mu dinga jiransa ya fi irin alkawarin da za a yi maka za a baka miliyan 100. Amma rashin sani ya fi dare duhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Akwai hadisi, "Wa man qama Ramadana imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wa man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Me ake nufi da ihtisabi a nan? Ka ji irin falalar da Allah ya ƙunsa a cikin wannan wata, kuma ka ji za ka samu ladar wannan abun da ya zo na lada a cikin wannan wata. Ka ji dukkan alkhairin da ya zo a cikin wannan wata, za ka samu wannan alkhairi. Wannan shine ihtisabi. Ka ji a ranka, yanzu fa idan na azumci watan Ramadana daga farkonsa zuwa ƙarshensa, lallai ilalla duk abin da na aikata na zunubi Allah zai gafarta mani. Idan kana azumtan watan Ramadan, sai ba ka ji a ranka cewa Allah zai gafarta maka zunubanka tun daga farko har ƙarshe, to baka shiga cikin imanan wahtisaban ba. Zai yiwa ka tsaya imanan, ka imani da watan, amma ka rasa ihtisabi. To kuma duk wanda ya rasa wannan, wannan ke nuna cewa ba dole ya samu falalar da aka gindaya akan wannan ba. Don haka wannan babin yana da muhimmanci mu lura da shi. Yanzu mun zauna a masallacin nan, 'yan uwa, amma ihtisabin mu ya bambanta, zukatanmu sun bambanta, tunanin me za ka samu a nan ya bambanta. Wani zai iya yiwuwa ya zo ne kawai ya tsaya yana so ya sauri a gama sallah ya tafi, wanda ba ma fatan hakan ta kasance. Wani kuma ya zo ne domin ya ji me wace wainar ake toyawa. Wani kuma ya zo ne domin ya samu alkhairin albarka ta majalisi da ake ambaton Allah. Wani niyyarsa ta fi haka ƙarfi, Allah kaɗai ya sani. Wani bayan wannan ladar da ibada har da tawassuli duk ya haɗa. Don haka iya yadda ka san shari'a da ɓangaroranta na falaloli, iya yadda kake cin moriyar ibada da Allah subhanahu wa ta'ala ya gindaya. Wani zai zauna nan alkhairinsa tsakaninka da shi kamar sama da ƙasa, ya fi ka tabbabuka da yawa. Don haka ‘yan uwa, mu buɗe zukatanmu, mu yi ƙoƙari mu tarbi watan Ramadana da kyakkyawan niyya. Mu ji a ranmu muna so wannan wata ya zamto daga wannan wata duk wani al'amari naka ya canza. Duk wani abu da kake yi, in ma kana yi a yanzu, ɗan uwa, ka sanya watan Ramadan ya zamto dalili na barin duk wata ɓanna da kake, ko duk wani sabo da kake yi, ko dukkan wani aiki da ka san Allah baya so kana yi, ka sanya cewa insha Allahu daga wannan Ramadana ɗin ba zan sake yin aika-aikar da na saba yi ba. Wallahi Allah zai taimake ka kuma za ka yi mamaki. Dama ce ta same mu, idan muka yi hankali za mu samu alkhairinta. In ba mu yi hankali ba kuma sai ta zo ta shuɗe, baka sani ba za ka sake ganin wata. Wa ma ya sanar da kai wannan watan ma ba da kai za a yi ba? Amma tun yanzu in ka fara wannan ihtisabin, ka shiga wani fage na samun alkhairin watan tun kan ya ƙara so gare ka. Kar mu yi wasa da lokacinmu, kar mu yi wasa da damanmu. Yana daga cikin hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana wasu lokuta ba sa zuwa sai lokaci bayan lokaci. Ramadana baya zuwa sai lokaci bayan lokaci. To.
To gashi yanzu bai fi saura kwana 6 ba. Don haka ‘yan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai wannan wata akwai albarka a cikinsa. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin suratul Dukhan. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin rahmatan min rabbik. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lallai mun saukar da wannan alƙur'ani a cikin wani dare mai albarka. A ciki ake ƙaddara ayyukan bayi, a taqdirul am, a taqdirul sanawi, wanda ake ƙaddara shi duk shekara-shekara. Akan ƙaddara aikin bayi shekara-shekara. Akan ce wane wannan shekara zai samu karayar arziki, wane wannan shekara zai samu daraja, zai samu ɗaukaka. Da can a waccan shekara fakiri ne, amma wannan shekara zai zama mai kuɗin gaske. Wane kuma ba zai kai shekara mai zuwa ba, Allah zai ɗauki ransa. Wane kuma a shekarunsa za a ma ƙara su ma zuwa wani lokaci saboda wasu dalilai. A wannan wata ake wannan budget ɗin, a kuma daren Lailatul Qadari, a goman ƙarshe. Ɗan uwa, shin ka san da wannan? In ka san da wannan, ka yi shiri mai kyau ta yadda idan aka zo ƙaddara ta Allah, sai ƙaddarar taka ta yi kyau, ɗan uwa. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fiha yufraqu kullu amrin hakim. A cikin wannan wata, a cikin wannan dare na Lailatul Qadari ake rarrabewa, ake tsatsarawa dukkan wata ƙaddara da hikima ta Allah. A wannan lokaci Allah yake tsara shi. Allah ya ce wani lamari ne mai girma daga gare mu, lalle muna yi muku, mun kasance masu gargaɗi a gare ku, ku kasance ku ci moriyar waɗannan lokuta, ka ku yi wasa da su, kar ka bari ainihin wato ka zama na baya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan wata ya zamto muna daga cikin waɗanda suka fi cin moriyarsa tun da lokacin da Allah ya halicce mu zuwa wannan lokaci. Allah ya sanya mu cikin waɗanda suka fi cin moriyar wannan wata. Sannan abu na biyu, akwai hadisai da yawa masu bayani akan falala ta wannan wata. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce ya sake kawowa, wanda muttafaqun alaihi ne, wanda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lallai idan idza kana awwalu lailatin min Ramadan, idan ya kasance farkon dare na Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala suffidati shayatin, ana ainihin kulle shaidanu, wa maradatul jin, da irin kangararrun shaidanun nan ifiritai. Sannan kuma yuftahu fihi abwabul janna falam yughlaq minha babun. Sannan kuma wa tughlaqu fihi abwabul jahim falam yuftah minha babun. Sannan kuma wa yunadi munadin, akwai mai kira da zai yi kira ce ya baghiyal khairi aqbil wa ya baghiyal sharri aqsir. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi utaqa'u fi kulli laila. A kowane dare na Ramadan Allah yana ‘yanta bayi, ba fa wai sai da goman ƙarshe ba, ba wai sai daren Lailatul Qadari Allah yake ‘yanta bayi ba. A kowace dare, kowane dare Allah yana ‘yanta bayi. Da an kaddara mutum shi ɗan jahannama ne, sai Allah ya cire sa daga jahannama ɗin a maida list ɗinsa cikin ‘yan aljanna. Yanzu ba ka so a ce list ɗinka kana cikin ‘yan aljanna? Yanzu jarabawa idan ka yi, ka zo duba result ɗinka, an kafe result misali. Don Allah ya kake ji a ce gashi kana daga cikin annajihun, wanda suka tsira sun ci wannan jarabawa? To ina ga a ce a kafe list ɗinka kana cikin 'yan aljanna, da kuma an kaddara kana cikin 'yan wuta. Wani irin daɗi ne za ka ji? Ba za ka zage damtse ba, ka tsaya ka yi ibada, ka yawaita ibadoji kamin dama ta kubuce maka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai a kowane dare Allah yana ‘yanta bayi. Sa'an nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kowane dare ne, ba wai kawai daren farko ba ne ba. To wannan ya ishe mu mu tsaya mu yi amfani da damar mu kamin mu rasa wannan dama ɗin. Sa'an nan kuma idan muka koma menene azumi a karan kansa, da za mu koma ta'arifin azumi, na yi mana bayani akan bushara, babu laifi ku yi bushara tsakaninku da zuwan watan Ramadan. Sa'an nan kuma idan muka shiga watan, ko idan muka shiga bayani kan watan Ramadana ɗin, ko in ce azumi na cikin watan Ramadana ɗin, idan aka ce azumi a yaren Larabci yana ɗaukan al'imsak, ko ka ce mutlaqul imsak, wato mutum kawai ya kame baki.
Ya za a ka gane haka? Ka duba inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa dangane da Maryam alaihassalam, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa imma tarayinna min al-bashari ahada faquli inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya. Kaga nan sai ta ce inni nazartu lirrahman. Allah ya ce ta ce inni nazartu lirrahmani sawma, na yi alwashin ba zan yi magana da kowa ba. Ba azumi ake nufi irin wanda ka sani ba na shari'a, ma'ana ba za ta yi magana da kowa ba. Idan aka tambaye ta me ya faru, ya ukta Haruna ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya, ta yi magana. Fa asharat ilayhi, sai kawai ta ishara, ta ce ta ishara, ba ta ce kaza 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 ba, saboda ta yi annazar, ta yi bakance, ta yi alwashi. Inni nazartu lirrahmani sauma falan ukallima al-yawma insiya. Kaga sai fasilar aya ta fassara menene as-sawm, domin alqur'ani fasilarsa takan fassara ma'anar abin da ya kunsa. Shine at-tanasuqu baina fawasil al-ayi wa madmun al-ayi. Akwai at-tanasuqu baina al-ma'ani al-mutaqabila, akwai at-tanasuqu baina fawasil al-ayi wa madmun al-ayi, akwai at-tanasuqu baina al-mawdu'i wal iqa', akwai at-tanasuqu baina al-mawdu'i wal itar. Wannan kaidojin tafsiri ne na alqur'ani, amma a nan akwai at-tanasuqu baina fawasil al-ayi wa madmun al-ayi. Inni nazartu lir-rahmani sawma, me aya ta ce ƙarshe? Falan ukallima al-yawma insiya. Ashe al-imsaku anil kalam shine as-sawmu lugatan. Mun gane ko? Mutum ya kama baki. Shi yasa ta ce fa asharat ilai qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Ya za a yi magana da wanda bai iya magana, jinjiri haihuwar yau yau ɗin nan, a yi magana da shi? Yana jin haka sai Allah ya bashi dama. Qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. تيتي ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. المهم دي الإمساك، الصوم لغة شيني مطلق الإمساك، واصطلاحا aka ce a yaren malaman shari'a shine al-imsaku anil muftirat ko al-mufattirat min tulu'i al-fajr as-sadiq ko min tulu'i al-fajr as-sadiq ila ghurubi ash-shamsi bi niyyati at-taqarrub ila Allah subhanahu wa ta'ala. Shine mutum ya kame bakinsa daga dukkan abin da yake karya azumi, ko ya kame kansa daga dukkan abin da yake karya azumi daga fitowar alfajru sadiq, alfijir mai haramta a ci abinci, mai halatta sallar asuba. Mun gane ko? Min tulu'il fajr sadiq ila ghurubi shams. Zaka kame bakinka, da mutum zai kame al'aurarsa, ya kame bakinsa daga alfasha, daga annamimanci, daga giba, daga cin abinci, daga shan abin sha, daga kallon banza, daga hayaniya, daga ɗaukaka murya. Har muryarka ba a so ka dinga yi, ka ɗaukaka murya ana azumi. Hatta hadisai sun zo akan haka, lallai ba a so. Har ma manzon Allah ya ce fa in mur'un shatamahu aw qatala falyaqul inni mur'un sa'im, inni mur'un sa'im marratayn. Idan wani ya ce ya nemi ya munaza'a ko gaddama da kai, idan aka shiga Ramadana ku riƙe wannan. Duk wanda yake so ya jayayya da kai, ko kana kan gaskiyarka, shi kuma ba akan gaskiya yake ba, kar ka biye masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zan tsaya wa mutum a aljanna, zan tsaya sai an bashi wani gida, mutumin da yana kan gaskiya ya bar jayayya ko da shi ke kan gaskiya. Ina ga cikin watan Ramadan, ina ga cikin watan Ramadan wani ya nemi ya jayayya da kai, ka ce inni mur'un sa'im, inni mur'un sa'im, ni ina azumi, ni ina azumi. So biyu aka ce ka ce, kuma kar ka ƙara. Yadda shari'a ta ce ka ce so biyun, so biyun za ka ce inni mur'un sa'im, inni mur'un sa'im. To da haka ƴan uwa mu sani cewa kame bakin nan da aka ce istilahi na azumi shine kame baki daga mummunar zance. Wani ya ɗauka kawai ci da sha ne aka haramta. Wani lokaci mutum zai yi azumi, wallahi bai da komai a cikinsa sai yunwa kawai da ƙishin ruwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da dama akwai waɗanda suke yin azumi, amma azumin nasu ba sa samun komai a cikinsa in ban da ƙishin ruwa da yunwa. Allah ya kare mu daga irin wannan. Don haka annamimanci da gulma Da gaddama da zage-zage da alfasha da ƙazafi da wasu maganganu yasassu marasa kyau, wallahi suna iya cire ladan azumin gaba ɗaya, ko da ba a ce ka kawo wani a madadinsa ba. Amma da za ka gani a mizani, za ka iya ganin kwanko babu lada ko ɗaya, ko da shari'a ba ta ce ka maimaita ba. Abin da shari'a take cewa ka maimaita a babin azumi, abin da aka sani na zahiri ne, wanda aka sani ka karya ko wani abu. Amma al-ma'nawi, al'amrul ma'nawi, wato wanda yake ba a ganinsa, Allah kaɗai ya sani, domin akwai ayyukan da za ka yi a cire ladar gaba ɗaya. Allah ya kare mu. Don haka azumi shar'an shine kamewa daga dukkan abin da ke karya azumi, hissan wa ma'anan. Sa'an nan kuma daga fitowa alfajr sadiq ila gurubi shamsi, zuwa faɗuwar rana. Sai kuma abin da ya shafi menene sharuɗan azumi. Sharuɗan azumi suna da yawa. Daga cikinsu akwai musulunci. Lallai wanda ba musulmi ba, ba umarce sa da ya azumi ba. Na biyu akwai hankali. Idan mutum ba shi da hankali, ba umarce sa da ya yi azumi ba. Na uku akwai wato tsarkaka daga haila ko kuma nifasi, jinin haila ko nifasi, tsarki daga wa'annan suma wato yana daga cikin sharuɗa na azumi, da sauran sharuɗa da shari'a ta yi bayani. Saboda yanayin lokaci ina ɗan rarrage ababen ne. Sa'an nan kuma idan aka ce sharaɗi, baya cikin rukunnan azumi, yana wajen ibada ne, amma sai da shi za a shiga ibada. Misali, niyya a sallah. Kaga akwai malaman da suke ganin niyya sharaɗi ne ko? Wasu kuma suna ganin niyya mecece? Rukuni ne. To wa zai iya bambance mana tsakanin sharaɗi da rukuni? A samu wani ya ɗan bambance mana cikin saƙon 10 ko 20 tsakankanin sharaɗi da rukuni. Wa zai mana bayani? Sharaɗi da rukuni, akramakumullah. Kun ga ibadan nan dole mu santa ko? Na'am, jazakallahu khaira. Kusan ɗaya ne, sunan ne daban-daban. Akramakallah, anya kuwa akwai wani kuma? To sharaɗi, akramakallah, sharaɗi da rukuni. Ta ɓangaren wajibi, shi kuma rukuni ba wajibi ba ne, ya fi ƙarfafa. Akramakumullah. Sai ta nan ɓangaren muna so mu san me bambancin sharaɗi a azumi ne. Na wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sharaɗi yana nan kamar ƙa'ida ne wanda ya kamata ce an cika kamun a yi wani abu.
Now Kamun ai wani abu.
Rukuni kuma yana nan kamar group, yanki yanki, group group na ke raba, maybe wannan ƙa'idodin an raba su group ɗaya, group na biyu, group na uku. Ƙa'ida kaza sai kayi kaza, ƙa'ida na biyu sai kayi kaza. To ina ga kamar a fahimta na kenan.
A makin 100 za a iya baka 30 ko 40. Idan aka ce rukuni, shi yana cikin ibadan ne kawai, sauƙi kenan. Rukuni yana cikin ibada, sharaɗi yana wajen ibada. Mun gane ko? Rukuni yana cikin ibada, sharaɗi yana wajen ibada, amma dukansu dole ne. Mun gane? Yanzu idan aka ce fuskantar alƙibla a sallah, yana cikin daga takbiratul ihrami zuwa at-taslim, ko yana waje ne? Yana waje ne. Domin ita sallah tana farawa daga kabbara harama ne zuwa sallamewa. Akwai istiqbalul qibla a tsakankani. Kamin haka ne, kamin kai takbiratul ihrami ne zaka yi me? Zaka istiqbalul qibla. Misalin sharadi a niyya, niyya in ka ce mata sharadi, sai ka fara yin ta sannan zaka shigo ayyukan ibada. Kamar tabiyitun niyya, babu inda niyya ta fi zama a fassara a matsayin sharaɗi kamar a babin azumi. Shi yasa na kawo, domin malamai sun yi saɓani. Wasu malamai na mazhabobi suna ganin niyya sharaɗi ne a sallah.
Wasu kuma suna ganin niyya rukuni ce. Wanda suke ganin niyya rukuni ne suka ce tana cikin takbiratul ihram. Wanda suke ganin niyya sharaɗi ne suka ce batta da alaƙa da gwama ta da takbiratul ihram. Zan iya yin niyyar sallar magariba tun a gidana, sai in zo kuma in yi sallah a bisa na yarda da cewa niyya mecece? Sharaɗi ne. Wanda kuma suka ce niyya rukuni ne, sai ka zo ka ce Allahu akbar, awwal rukunin min arkanil ibada, ake ilsaƙin niyya da ita a matsayin rukuni. Mun gane ko? Kuma ba inda ya fi zama fitowa a bayyane irin ababin azumi, saboda ana tabiyitun niyya. Shi yanzu azumi, tun kan ka fara yin sahur ka ɗauki azumin, za ka iya da daddare da magariba bayan rana ta faɗi ka kwana da sanin za ka tashi da me? Azumi. Ka yi niyya ko ba kai ba? Ta fi gama da rukuni a nan ko ta fi gama da sharaɗi? Na'am? A'a, sharaɗi dai. Saboda sai da ka yi ta farko kamun ma ka shiga ayyukan ma ibadar na Ramadan. Akwai tabiyutun niyya, rukuni ne. Amma sharaɗi za ka iya ɗaukan shi a matsayin niyya a cikin azumi sharaɗi ne ko kuma rukuni. Mun gane ko? Sannan na biyu daga cikin rukunnan azumi menene? Al-imsak. Shine ke da rukuni biyu kawai. Da za a tambaye ka, malam, menene rukunnan azumi? Sai ka ce guda biyu ne. Na farko wato niyya, na biyu kama baki tun daga fitowar alfajir sadiq zuwa faduwar rana. To sai abin da ya shafi wato lokaci ko? To khair insha Allah. Sai abin da ya shafi hukunce-hukunce da za mu ɗauki cikin suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ba ɗauki wannan aya, ya ku waɗanda kuka yi imani, an farlanta muku yin azumi, azumtar watan Ramadan, kamar yadda aka wajabta ma waɗanda suke gabaninku. Me yasa aka wajabta muku yin azumi? Menene ake so ku samu a azumi? Shine tsoron Allah. La'allakum tattaqun. Idan kuka yi azumi za ku samu tsoron Allah. Malam, duk azumin da kai ka ga baka ƙara samun tsoron Allah ba, to ka yi waiwaye a don tafiya. Domin azumi yana ɗaya daga cikin ginshiƙin abin da yasa aka ce mana dole mu yi. Wallahi yana gadar da tsoron Allah. Ana gama Ramadana in ka ji imani ya tumbatsa a zuciyarka, to abshir billazi yasurruk, ka yi bishara da dukkan abin da zai faranta maka rai. Amma idan aka gama azumi ka ji ka a ƙeƙashe, wala Allah ma abin da kake yi na aikin zunubi ya fi na da, to wannan fa Ramadana ɗin akwai ƙura da yawa a kanta. Mun gane ko? Ana gane ma'aunin aikinka ya karɓu a gurin Allah a ga ka yi ayyuka masu yawa na alkhairi bayan wannan aikin na alkhairi. Ana kuma gane akwai matsala a ga ranar sallah mutum ya yi aika aikar da bai taɓa yi a rayuwarsa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka ɗan uwa, ana gane alkhairi a ibadarka a ga wani alkhairin ya bayyana bayan wannan. Bayan Ramadana sai a ga ayyukan alkhairin ka sun tumbatsa sun ƙaru, to ka yi bishara da duk abin da zai faranta maka rai. Amma bayan Ramadana a ga ka koma baya kuma dama ta fi yanzu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don haka ɗan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Illar ita ce attaqwa, wato ita ce tsoron Allah ake so ka samu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ayyaman ma'dudat, ko kwanaki ne ‘yan kaɗan, wato karka gaza, karka ji ka ƙosa. Wani da an shiga Ramadana ya fara ƙidaya kenan. Yau an yi guda nawa? Yau an yi ɗaya ko? Yanzu an kai biyu ko? Yanzu saura kwana nawa ne sallah ne? Haba malam, kai da zaka manta da wannan, ka ji ma da ma kar ma sallar ta zo ma, ai ta azumi kawai malam, ana ta ibada. Ka sanya ma ranka jin daɗin watan Ramadana. In ma baka so, ka horar da kanka tun yanzu, ya za a yi in dinga jin daɗin Ramadana in ya zo. Wani idan watan ya zo ya fara murtukewa kenan, baya so. Wani kuma idan ya shigo ya fara Allah Allah ya ga ya fita. Sai Allah ya ce yana lallashinka, ayyaman ma'dudat, dan uwa ka yi haƙuri in ji Allah, kwanaki ne ‘yan kaɗan malam.
Da an shiga zaka ji an ce gobe sallah, ko baka gaji ba ko baka damu ba, haka ranakun ba za su jira ka ba, ai suna tafiya, ba za ka iya tsayar da rana ba. Don haka ɗan uwa, ka bar ƙosawa, ka yi ibada haikat, a karanta Alƙur'ani da kyau, kar a yi wasa da karatun Alƙur'ani, kar a yi wasa da sada zumunci, kar a yi wasa da sulhu tsakankanin juna. Wa'annan ababe suna da ƙarfi, suna da muhimmanci musamman a watan Ramadan. Kar a yi wasa da ƙiyamun laili min awwalin laili ila min awwali shahri Ramadan ila akhirih. Mun gane ko? Kar mu yi wasa da wa'annan damarmaki. Shi yasa al-Imam Shafi'i rahimahullah yana da ra'ayin cewa za a iya ruɓaya lada da ayyukan lada ko da a lokacin. Yanzu misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da ya karanta Alƙur'ani ya sauke sa a ƙasa da kwana 3 ba zai fahimce sa ba ko? To amma sai ka ji an ce al-Imam Shafi'i ya sauke Alƙur'ani a watan Ramadana so 60, sai ka ce ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suke cewa idan lokaci na falala ne, in ya zo baya daɗewa zai wuce, babu laifi a ruɓanya ayyuka a yi ta yin su da yawa, babu ƙaƙƙautawa. Don haka shi yana da fahimtar cewa lallai babu laifi a maimaita saukar Alƙur'ani ko da sama da sau uku ne a cikin auqatul fadl, lokutan falala. Shi yasa da ya je gida al-Imamu Ahmad rahimahullah, aka kawo masa abinci ya tumbatse, bai bi wannan kafalib ne Adamu luqaimat ba. Mun gane? Ba an ce ɗan adam ya raba cikinsa kashi uku ba? Abin da aka fi so ma loma biyar, shida, bakwai ta ishe ka ɗan adam. Amma aka ga al'imamu Shafi'i an kawo mai ƙwaryar tuwo ya shaƙe duka, ya lashe kwano, ya shanya miya. Ɗaliban ilimi suka ce ba mu saba ganin malami yana cin abinci da yawa ba. Aka yi mai tambaya, ya ce duk duniya bai san gidan da ake cin halal ba tsantsa irin gidan al'imamu Ahmad rahimahullah. To kuma dama ce ta rana ɗaya ta samu, da haka shi yasa za a daki dama yadda ya kamata. Shi yasa ya cinye abincin gaba ɗaya. To yana da fahimtar cewa a cikin auqatul fadli babu laifi a yawaita abin da ma shari'a ta ɗan takaita. Mun gane ko? Shi yasa yakan sauke Alƙur'ani so 60 a cikin watan Ramadan. Don haka ƴan uwa, mu yawaita, mu yawaita, mu yawaita. Amma abin da yafi, ka karanta Alƙur'ani cikin tartili, wa rattilil qur'ana tartila. Idan kuma zaka karanta Alƙur'ani musamman a watan Ramadan, kar ya zamto ƙarshen aya ne manufarka, ya zamto kalmar da kake karantawa ita ce manufarka. Yana daga cikin hanyoyin da ake cin moriyar Alƙur'ani, kar ka ji cewa ƙarshen sura ce manufarka. Ba ruwanka, kai dai ita tafiya, ba manufarka kai maza ka gama ba, a'a, inda kake karantawar shine manufarka. Wannan hanya ce ta cin moriyar Alƙur'ani, babu ƙosawa. Sannan na biyu, ka ji kana magana da Allah, ka ji kana magana da Allah kai tsaye, yana baka bayanin shekara 50,000 a baya, wanda wata jarida ko wani bayani ko wani littafi bai isa ya baka labarin kuma a ce babu ƙarya a ciki ba. Sannan kuma ka ji kana samun lada, kowane harafi ɗaya lada 10 zuwa lada 700 zuwa abin da Allah ya ƙaddara. Sa'an nan kuma ka ji cewa kana yi domin wa'aztuwa da abin da ya faru ga mutanen baya, sannan kana karantawa domin samun falalar waɗanda Allah ya mafalala. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli faqad ataina ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Don haka ka dinga samun falaloli da aka faɗi na annabawa, ka ji ayyukan alkhairin da suka yi, kai ma ka kwatanta, ka ji ababen da aka yi bayani na shaidanu, kai ma ka ji irin ayyukan, kai ma ka nisanta daga wannan. Yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake cin moriyar Alkur'ani. Kuma ka karanta Alkur'anin ba a matsayin al'ada ba. Wani ya ɗauka watan Ramadana wata ne kawai za a zo a ta karatu. A'a, karatu da niyyar samun lada, ba al'ada ba. Karatu da sanin ma'ana da tadabburi, sannan karatu da ainihin wato rashin ƙosawa. Ba ƙarshen aya manufa ba, ba ƙarshen sura ba. Kalmar da kake karantawa da harafin daki-daki su ne manufarka. Mun gane ko? Sa'an nan mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ya ce ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, ko faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lah Wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداء إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Sai ya kawo su hukunce hukunce, uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum, har zuwa ƙarshe. Don haka da za a ɗauki wayannan ayoyi a yi ta bayani a kansu, to a gaskiya ba irin lokacin da aka ce zuwa a kira sallar isha'i ba ne ba. Mun gane ko? Yanzu ma zai iya yiwa lokacin yayi ko? A dakata haka ne ko a ƙara? Na a ci gaba? To khair insha Allah. Don haka idan muka ɗauki shahru Ramadan, na'am, kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce ayyaman ma'dudat faman kana minkum marida, duk wanda ya kasance ba shi da lafiya. Me yasa Allah ya ce maridan a nan? Kusa akwai almaridu, akwai almardan. Almaridu wal mardan, mal farqu bayna almaridi wal mardan? Almardan sigatun min siyagil mubalagha, siga ce ta mubalaga amma za ta iya katsewa, kamar Rahman, atashan, ghadban, nauman. Amma fa'il, fa'il sifatun tadullu ala luzum, luzum. Rahim, wa kana bil mu'minina rahima, ay rahmatuhu lil mu'minina mustamirra min ad-dunya ila al-akhirah wa lazima wa la tanfakku anhum abada. To dan haka shi Allah subhanahu wataala da ya ce wa kana bil mu'minina rahima, sai ya kawo fa'il. Nan kuma aka ce faman kana minkum maridan, fa'ilan, wato ana nufin rashin lafiya wacce za ta hana ka yin azumin, musamman rashin lafiya mai luzumtar bayi. Wani yana da ulcer ta shiga ciki, ba ka san mai ulcer tana luzumtarsa a koda yaushe mafi yawa, amma wanda za ka ga yayi masassara yanzu nan za ka gan shi yana girgiza yana wannan, amma bayan minti 5 6 sai ka ce ga ya ɗauki jakashi zai tafi kasuwa. Wannan mardanun ne, wannan zai iya yin azumi ta kama. Amma wanda yake da wata sifa lazima ta rashin lafiya, an fi magana da shi akan haka. Shi ma na biyun zai iya shiga idan lalura ta shiga, zai iya shiga ciki idan lalura ta shiga, amma a daruratu tuqaddaru bi qadariha, ana lura da matakin lalura sannan a bata hukunci. Ba haka ne ake sake babin lalura ba, ai ta bandan bandan a ce lalura, ba haka ba ne. Wani yana nan da karamar ulcer sa zai iya jurewa, ba za ta cutar da shi ba, amma sai ya kafa hujja da ai bai da lafiya ya tashar azumi. Ba haka ake so ba dan uwa. Kai dai ka sani, balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Da haka sai mu ji tsoron Allah, fattaqullaha mastata'tum, mu ji tsoron Allah daidai iya gwargwadon abin da za mu abin nan. Ba ana nufin istita'a, wato daidai iya yadda za ka iya yi. Mun gane ko? Sa'an nan abu na biyu sai Allah ya ce mai au ala safar, ko kuma yana kan gadan-gadan na yin tafiya. Wasu sun fassara ala safarin sai ya shiga tafiyar, wasu sun fassara ala safarin yana shirye-shiryen tafiyar, wasu sun ce a sai ya yi nisan da zai iya wuce wani yanayi da wani adadi na jama'a sannan zai fara shan ruwa da sauransu. Amma almuhimmu dai, idan ka fito gadan-gadan za ka yi tafiya, an baka dama ka sha ruwa a wannan rana. Au ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar, to sai ka ƙididdiga wasu kwanaki daban banda kwanakin watan Ramadan. Ba a rama Ramadana a cikin me? Ramadan. Ba a rama Ramadana a cikin Ramadan. Fa'iddatun min ayyamin ukhar, ka ƙididdiga kwanakin da ka sha azumi bayan Ramadana a lokutan da aka halatta ka yi azumi, sai ka rama wa'annan kwanaki. Idan kai sakaci wata Ramadana ta zo baka rama waccan Ramadanan ba, to a lokacin in sakaci ne za ka aje wancan Ramadanan, ka ɗauki wannan da yake farowa sai ka yi sa. Amma in ka tashi ramawa sai ka dinga ramawa, amma a kowane ramawa za ka ciyar da miskini mutum ɗaya. Wannan shine mafi ingancin zance. Amma idan ba sakaci ba ne har wata Ramadana ta gitto maka, akwai uzuri na rashin lafiya Ko wani abu makamancin haka, ba a ce ka sha ka kuma ainihin wato ciyar da miskini ba. Sai ka aje azumin, sai ka ɗauki wannan Ramadan. Idan ka gama, sai ka koma Ramadana da ake bin ka, sai ka rama, fa'iddatun min ayyamin ukhar, ba tare da ciyarwa ba. Sakaci da ganganci yake sa a ciyar bayan an rama, amma idan lalura ce ba a ciyarwa, ramawa ne. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Akwai waɗanda suke yin azumin yana ba su wahala, an fassara da wannan. Akwai waɗanda ba sa iya azumin gaba ɗaya ma, akwai kuma waɗanda za su iya yi amma kuma an ba su zaɓi. Wasu ce a farkon tsarin watan Ramadan wanda zai iya ɗin an ba shi zaɓi ma ya ciyar ko bai yi ba. Amma abin da ya fi inganci, waɗanda idan za su yi ɗin zai ba su wahala, kamar mai ciwo, kamar wanda ya tsufa ya galabaita bai iya yin azumi, sai ya ciyar a kowace rana, shikenan, ba sai ya yi azumin ba. Shi yasa aka ce wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lah. Idan kai alkhairi, ka ƙara alkhairi kan alkhairi, wannan dama abin da ake so shine mafi alkhairi a gare ka. Wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. In dai da son samu ne a samu ai azumin da in za a iya, ya fi muku alkhairi da kun san me ke ciki. Sai Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Azumin watan Ramadana ko watan Ramadana shine wanda aka saukar da alqur'ani a cikinsa. Hudan linnas, shiriya ce ga dukkan mutane gaba ɗaya. Wa bayyinatin min alhuda wal furqan, ya zo domin ya rarrabe komai na gaskiya da bata da shari'a da abun da yake daidai da abun da shike ba daidai ba, da rahama ta Allah da shiriya da dukkan wani alkhairi. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra, ko yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah a koda yaushe yana neman ku, yana nufin ku da sauƙi ne, baya nufin ku da me tsanani. Bashiru wala tunaffiru wa yassiru wala tu'assiru wa inna ma bu'ithtum muyassirin wa lam tub'athu mu'assirin. Ar-rifqu ma ja'a bi shay'in illa zana wa ma nuzi'a min shay'in illa shana. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha wa ma ja'ala alaykum fi ad-din min haraj. الدين جاء لسعادة البشر والانتفاء الشر عنهم والضرر، فكل أمر نافع قد شرعه وكل ما يضرنا قد منعه، ومع تساوي ضرر ومنفعة يكون ممنوعا لدرء المفسدة. Da haka dai shari'a ta zo da sauƙi, ta zo da sauƙi. Allah yana so a ci gara ɓasa kamar yadda ake so, kamar yadda yake so inda ya ce a yi himma, a yi aiki da karsashi, a yi aiki da karsashi. Shi yasa ko a mazahib ɗin nan da kuke gani, akwai wanda suka fi fice a wani babi. Yanzu kamar Hanabila ta fi Malikiya bibiyan garaɓasa. Ita kuma Malikiya ta fi Hanabila bibiyan azima, karsashi. Shi yasa a ƙa'idojinta akwai saddu zari'a, toshe makafa. Malikiya in aka ce kar ka shigo masallacin nan, sai ta ce to katangar masallacin ce aka ce kar ka shigo, domin ma kar ka shigo katangar har wani abu ya janyo ka shiga masallacin. Misali, wanda ke bai kamata in yi misali da masallaci ba ko? Misali a ce kar ka shiga kasuwar can. Malikiya sai ta ce to in dai haka ne layin ma kasuwar kar ka leko. Ita kuma Hanabila sai ta ce a'a, ba dai kasuwar ce aka ce kar ka shiga ba, ba akwai ababen da ake saidawa a gefe ko akwai inda za ka je ka ɗan yi wasu biyan bukatu a gefe ba, to ka je ka ɗan yi bukatun naka ka zaga, amma kar ka sake ka shiga. Mun gane ko? Saboda ta kafa hujja da wani hadisi, abin nan, Malikiya ta kafa hujja da asar daga Abubakar radiyallahu anhu, ko ma hadisi hasan daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, lan yablugha ar-rajulu darajatal muttaqin hatta yada'a fi ma la ba'sa bihi makhafata ma bihi ba'as. Mutum ba zai kai matakin masu tsoron Allah ba sai ya bar abin da babu laifi tsoron kar ya fada mai laifi. Ko dai maganar Abubakar radiyallahu anhu ko maganar manzon Allah, amma ya inganta dai radiyallahu anhu wa arda. Ita kuma can ta yi amfani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wato lallai Allah subhanahu wataala yana so a bibi garaɓasa kamar yadda yake so a bibi azaim, a abin azima tasa subhanahu wataala. Wadda haka Allah subhanahu wataala a wannan aya yake cewa Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Kun ga ana an saukar da alqur'ani a wani wata, watan Ramadan. Ashe ana gane falalar abu ne da irin abun da ake a cikin wannan wata. Kun ga shahrul qur'ani, shahru Ramadan, lallai an saukar da alqur'ani a wannan wata. Allah ne ya faɗi, unzila fihi alquran hudan linnas, shiriya ce ga mutane. Ƴan uwa, muna roƙo mu dage da roƙon Allah, Allah ya sa wannan wata ya zanto sanadiyya na shiryar mu gaba ɗayan mu. Domin akwai waɗanda suna yin wata aika aika su kansu ta zama alaƙaƙai a kansu, sun yi sun yi su bari sun kasa. To ga dama ta zo, gara ɓasa ta zo, in ka dage da ihtisabi. Wallahi sirrin ihtisabi kar mu yi wasa da shi. Wallahi duk wanda Allah ya bashi sirrin ihtisabi na watan Ramadana ya riga ya gama samun fallar watan Ramadan. Mu gyara ihtisabi, mu ji a ranmu wannan watan Allah zai kankare mana zunubai kamar ba mu taɓa zunubi ba. Wallahi zai kankare, imanan wahtisaban. Amma ka shiga watan, ka san dai gaskiya ne daga Allah ne, ka san eh manzon Allah ya ce wajibi ne, farilla ne, amma baka hararo cewa zunubanka gaba ɗaya za su ruguje. Baka ji a ranka cewa daga yanzu kakarka ta yanke saƙa, zunubi zai ruguje. Haka in ka tashi qiyamul laili, baka ji Allah ya kankare ma dukkan zunubanka. Man qama ramadana, duk wanda ya tsaya a Ramadana tun farkonsa har ƙarshe, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wasu sun ɗauka a goman ƙarshe ne Allah yake ‘yanta bayi ko ake kankare zunubai. Tun daga daren farko in Allah ya baka dama ka yi ƙiyamun laili. Qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila tatajafa junubuhum, a wata aya, anil madaji'i ko yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahu min qurrati a'yunin ko jaza'an bima kanu ya'malun. Don haka mu sani cewa qiyamul laili ko a Ramadan ko a wajen Ramadana ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Shi yasa mu dage mu ga mun ci moriyar wannan wata. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra. Menene ash-shuhudu a nan ko ash-shahada? Faman shahida minkum ash-shahra, duk wanda ya ga watan da idanunsa ya zama wajibi, falyasumhu. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, duk wanda ba matafiyi ba ne, yana cikin gida, yana cikin gari, ya azumce sa. Faman shahida minkum ash-shahra, duk wanda azumin ya zo lafiyar salau, ba wai yana cikin rashin lafiya ba, falyasumhu. Don haka shahida a nan tana ɗaukan wanda yake a gida ba matafiyi ba, tana ɗaukan wanda ya ga watan da idanunsa, tana ɗaukan kuma wanda shike lafiya lau baya cikin rashin lafiya. Falyasumhu, to ya azumce sa. Wal amru yaqtadil wujuba illa bi qarinatin tusrifuhu min al wujubi ila nadam. Umarni yana gindayar da dole sai in akwai wata karina mai canza shi daga dole zuwa sunna. Mun gane ko? Don haka nan falyasumhu na wajibi ne ko. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra walitukmilu iddata. In an fara ba a tsayawa, ƴan uwa. Wani zaka ga goman farko yake yi, shikenan ya ci gaba da shan ruwa. Wani zaka ga goma na farko baya yi, na biyu baya yi, amma da an je goman ƙarshe sai ka gan shi shine a gaba gaba gurin azumtan wannan wata. Wallahi wannan azumin ba shi da komai a ciki sai wahala kawai. Dole idan aka fara a gama da kai, in ba lalura ta tafiya ko ta rashin lafiya ko ta wani abu ba. Walitukmilul iddata, ku kai har ƙarshe. Walitukabbiru Allah ala ma hadakum. Ranar sallah ku dinga yawaita Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Walitukmilu iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Lallai ana so wannan lamari da wannan ayyuka, wannan shike nuna kun gode ma Allah. Kuma shi Allah idan aka gode masa zai ƙara lillinkawa ne. Mun gane ko? Da haka fashku abin nan inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa idan kai aiki na gari Allah zai ruɓanya maka. Ayat ta ɗan shige min da na kawo ta. Don haka dai mu sani cewa waɗannan ababe a dunkule su ne ababen da wato na falahu ashru amsaliha. Duk wanda ya zo da wato hasana guda ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala yana linka masa har sau 10, Har so ma iya abin da Allah ya kaddara. Wannan kenan. Abu na gaba shine al-ashrul awakhir min Ramadan. Al-ashrul awakhir min Ramadan, 10 na ƙarshe na watan Ramadan. Lallai ayoyi sun zo a cikin Alƙur'ani masu nuna muhimmancin wa'annan 10 na ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wal fajr wa layalin ashir wa shaf'i wal watr wal layli idha yasr, ko zuwa ƙarshe. To anan wa layalin ashirin, Allah ya rantse da kwanaki 10. Wa'anne ne kwanaki 10 nan? Malamai sun yi bayani kashi biyu. Akwai wanda suke ganin cewa 10n farko ne na Zulhijja, akwai kuma wanda suke ganin cewa 10n ƙarshe ne na watan Ramadan. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce layalin ashir, bai ce wa ayyamin ashirin ba. To amma ga hadithi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ma min ayyamin al'amalu salihu ahabbu ila Allah fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr al-awail min dhil-hijja. Kaga sai aka ƙara bambancewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo bayanin ranaku sai ya ce ma min ayyamin, sai a nuna maka cewa in dai ranaku ne, to ranakun 10n farko na Zulhijja sun fi ranakun 10n ƙarshe na watan Ramadana daraja. Mun gane ko? Idan kuma ana bayani kan darare ne, wa layalin ashir, darare 10 na wato 10n ƙarshe na Ramadan sun fi darare 10 na 10n farko na Zulhijja daraja. Don haka idan ana bayanin darare, babu wasu darare da suka kai darare na 10n ƙarshe na Ramadana daraja. Idan ana bayanin ranaku, babu wasu ranaku daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana da suka kai 10n farko na Zulhijja daraja, saboda a wannan 10n ake samun ranar Arafa, ranar 9 ga wata. Su kuma wa'annan a wannan darare ake samun daren Lailatul Qadari, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Kun gani ko? Daren Lailatul Qadri ta fi alkhairi fiye da watanni 1000, shekara kusan 84 kenan ko? Ko in ce 83 da ɗoriya. To darare da za ka lissafa watanni 1000 babu daren Lailatul Qadri ko ɗaya a ciki. Da za ka lissafa shekara 80 da ɗoriya babu daren Lailatul Qadri a cikin ko ɗaya a ciki. To kai da ka samu daren Lailatul Qadri guda ɗaya a cikin rayuwarka, ya fi ibadar wanda ya ibada shekara 80 da ɗoriya, kullum yana tashi ƙiyamun laili, amma babu daren Lailatul Qadri a ciki. Mun gane ko? Da aka ce alfu shaharin ɗin nan, ana nufin a tara su babu daren gaba ɗaya. A tara shekaru 80 da ɗoriya babu dare na Lailatul Qadri ko ɗaya a ciki. To dare ɗaya mai Lailatul Qadri ya fi darare shekaru 80 da ɗoriya babu Lailatul Qadri a ciki. Ashe ya kamata mu zage damtse. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan wannan darare suka zo ko 10n ƙarshe ya zo na Ramadan, yana ɗaure tumazaginsa, yana nisantar iyalansa, yana tayar da su daga bacci dukkansu, a tashi a yi ƙiyamun laili, mutum ya iya abin da zai iya yi, ko a masallaci ko a gida. Wanda dai ya yi sallah a masallaci da liman, to za a rubuta masa ladar wanda ya yi sallar ƙiyamun laili gaba ɗaya. Don haka in ka tsaya kai da shi ɗin, za ka fi samun falala a wannan babi. Amma in ka yi sallah a gida, shi ma akwai falalarsa a wani babi. Mun gane ko? Kowane babi yana da falala. Wa rubba mafdulin yakunu afdala. Wani lokaci akan samu abin da ya fi falala, wani abu wanda bai kai shi falala ba ya fi shi falala. Ka'ida ce ta shari'a.
Bari ba ku misali. Yanzu idan ana kiran sallah kana karatun Alkur'ani, me ya fi falala? Ka amsa kiran sallan ko ka ci gaba da karatun Alkur'ani? To amma idan an gama kiran sallah, me ya fi falala? Kenan akan samu wani lokaci abin da yake da falala wani abu ya fi shi falala. In ba ku gane wannan ba, barin ƙara ba ku misali. A cikin sahabbai wa ya fi falala? Eh, sannan wa? Sannan wa? Sannan Ali ko? Radiyallahu anhum jami'a. Har ma mai ha'iya ya ce, wa qul inna khairan nasi ba'da Muhammadin wazirahu qudman thumma Uthmanul arjahu wa rabi'uhum khairul bariyati ba'dahum علي حليف الخير بالخير منجح ألا وإنهم والرهط لا ريب فيهم على نجب الفردوس في الخلد تسرح سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر والزبير الممدح وعائش أم المؤمنين وخالنا معاوية أكرم به فهو مصلح ومن بعدهم والتابعين بحسن ما حذوا حذوهم قولا وفعلا فأفلحوا. Zuwa ƙarshe. Kaga suna da mataki mataki ko? Amma za ka iya samun mataki na ƙarshe a wani babi ya fi matakin farko. Mun gane? Yanzu misali, idan aka zo babin saurin karɓar addu'ar mutum, akwai wanda ya fi Abubakar radiyallahu anhu. Rubba ash'asa aghbara zi timarain law aqsama ala Allahi la abarra minhumul Bara'u bin Malik. Yanzu a wannan babin na karɓar addu'a, ai falalarsa ta fi bayyana akan ta Abubakar radiyallahu anhu. Sannan aka zo wani babi, misali Umar radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma tala'ati shamsu ala ahadin khairin min Umara. Rana ba ta taɓa fitowa akan wani wanda fi Umar alkhairi ba, sai ka ce ya fi Abubakar. A wannan babin ake nufi. Amma in ka ɗauko ayyukan zahiri da aqwal da af'al da ahwal da tarih, in ka haɗa duka, akan ce wane a makin 100 yana da makin 10, amma shi kuma wane a makin 190 yake da shi. To ƙila kuma shi wanda ya rasa goman nan, shi kuma wancan goman ya cinye. Amma idan aka haɗa, mai 90 ya fi mai 100 ko bai fi ba? To don haka haka babi na tarawihi shi ma akwai irin wannan bayanan. Mun gane ko? Ya danganta da yadda aka samu gurin, da yadda ake aiki a gurin, da yadda ake sallah a gurin, da yadda ake limanci a gurin, da menene mafsada a gurin, da menene maslaha a gurin, da me yafi a gurin. Mun gane ko? Don haka mafi yawa aka yi ta rikici akan wannan babi, amma an ka gane wannan babin ka'idan rubba mafdulin yakunu afdal, za ka iya fahimtar wasu ababe a wannan babi. Almuhimmu dai mu dage, mu zage damtse, ya zamto tun daga farkon Ramadana har ƙarshe ba ma fashin sallah. Kar mu sake mu yi wasa da sallah. Don Allah, in kana wasa da sallah, daga wannan Ramadana kar ka sake yi. Don Allah, idan kana karatun Alkur'ani sai Ramadana Ramadana, daga wannan Ramadana don Allah ya zanto har wata Ramadana ma kana karatun ba fashi. Ka sanya wurdi na rana, kullum kana izu 2 ko hizibi 2, a wata za ka sauke Alkur'ani. Dan uwa, don Allah mu canza rayuwarmu daga wannan wata ya zamto wata shekara sai dai mu gan mu a gaba, ba dai a baya ba. Amfanin karatu fa aiki da shi. Yanzu wannan karatun da aka yi, idan da ba za mu yi aiki da shi ba, wallahi wanda bai ma saurari karatun ba zai fi samun uzuri a gurin Allah. Amma in muka yi aiki da shi, to alhamdulillah, alkhairin da za mu samu Allah kaɗai ya san adadinsa. ‘Yan uwa, mu zage damtse, mu yi abin da ya dace, mu yi abin da ya dace. Gashi nan Ramadana tana karatowa, kuma sa'an nan a goman ƙarshen nan yana da kyau mu linka ayyukan da muke yi a goman farko da na biyu. Sada zumunci, idan ka san akwai wani ɗan uwanka da ka daɗe baka kiran shi, ga dama ta samu da lada, yanzu nan in an gama sallah ka kira shi. Tun yanzu ka fara muqaddimat, ka fara sharan fage na cewa fa watan Ramadana ya karato. Idan kai kankamo ne a gidanka, baka ciyar da iyali yadda ya kamata, kuma akwai kuɗin, ba wai babu bane, kawai tsabagen taku ne da iya abin nan. Don haka don Allah ka buɗe hannunka su gane cewa Ramadana ya karato. In da ba a cin nama sai wata wata, ya kamata tun da yanzu Ramadana ta karato, tun daga yanzu a fara cefane mai kyau. Ba wai kana yi bane domin wani, kana yi ne domin Allah. Inda dan wani ne, wani ya isa ya sa ka, wani ya isa ya hana ka, amma kana yi ne domin martaba wannan lokaci da cewa lokaci ne mai alkhairi. Idan ya kasance ba a ganin farin cikinka A yau da gobe wani a gida sai ai wata ba a ga farin cikin shi sosai ba. Wani ma sai ka ji an ce an yi wata ba a magana da shi da iyalinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zai hana ga Ramadana ya zo ta ci albarkacin Ramadana ba wai don halinta ba? A gyara, wa sulhu khair. A yi sulhu, duk wanda ya san yana da wata matsala ya gyara kawai. Lokaci baya jiran kowa, baka sani ba za ka kai gobe ko ba za ka kai ba. Wani abu ma na ban mamaki, sai Ramadana ya kusa zuwa sai kai ta ganin ana ɗauke mutane kawai suna rasuwa. Mu yi amfani da damar mu kamin ta wuce mana, yan uwa. Lalle ilalla a ga canji a rayuwarka, a ga canji a ɗabi'unka, a ga canji a mu'amalarka, a ga canji a ibadarka, a ga canji a ladabinka, a ga canji a halayenka, a ga canji a komai naka, ɗan uwa. Ka yi ƙoƙari ka zamto cikin masu yin sulhu tsakankaninsu da juna, don yakan iya kasancewa duk masu gaba da juna, duk wannan falala da aka ambata zai iya yiwuwa ba sa ciki. Domin gaba da juna ne da hayaniya da gaddama ta sanya ma ba a faɗa mana daidai ranar da ake samun Lailatul Qadarin ba ita kanta. To ashe mu guji gaddama, kuma ba a son ɗaukaka sauti ko a gida. Hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu koya wa iyalanmu idan Ramadana ana cikin azumi a ji gidan yayi shiru, ba a son hayaniya. Manzon Allah ne ya faɗi, ba a so, fala yaskhab, kada ya ɗaga sautinsa, mutum kar ya ɗaga sautinsa a Ramadan. Kana cikin gida magana ƙasa-ƙasa, da an shigo an san wannan wata mai alfarma ne, an san cewa gidan ya samu natsuwa. Amma ana Ramadana ana azumi, amma ka ji gida ihu ake malam, ana hayaniya kamar ba a san abin da muke ciki ba. To wannan kuskure ne ɗan uwa. Ka gyara gidanka da kanka, ka yi umarni da abin da manzon Allah ya ce a yi umarni da shi, ka yi hani da abin da manzon Allah ya yi hani a kai. Kar ka tsaya kana abin nan, ka tsaya ka bi shari'a sau da ƙafa. Allah ya sa mu dace.
A takbir.
Ina ganin lura da yanayin lokaci ko? Ina ganin zan dakata haka insha Allah. Kuma a yi haƙuri, na yi karatun da sauri sosai, wanda ina yi ina hararo lokaci, domin kasantuwar karatu ne na tsakankanin magariba da isha'i. To khair insha Allah, ina ganin a nan zan dakata. Ban sani ba ko akwai wani tsokaci ko akwai wani abu bayan haka. Ga dai malamanmu nan, muna tare da ɗaya daga cikin manyan shehunanmu, Sheikh Malam Tajuddin, da sauran kuma bayan Allah manyan malamanmu ga sunan gefenmu a hagu, dama da hagu kenan ko, da kuma sauran bayan Allah da suke cikin nan, Allah kaɗai ya san su. Dan na san ba za a rasa manyan malamanmu a ciki ba. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana albarka, ya yafe mana kurakuranmu, ya sanya wannan karatu ya zanto sanadiyya na shigan mu aljanna, ya zanto sanadiyya na samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan masu matsaloli, rashin lafiya, ko ko wata biyan buƙata, ko ko wani abu dai wanda ya zamto alaƙaƙai ga ainihin rayuwar bawa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan zama da muka yi, Allah ya kalle mu da idon rahama, Allah ya sa da kowa da kowa ya shiga cikin wannan alkhairi, kuma Allah ya sa duka mu yi musharaka a ciki. Allah ya yafe mana kurakuranmu, ya sa wannan karatu ya zanto sanadiyyar shigan mu aljanna, ya ji kan magabatanmu, ya sa mu ma in tamu ta zo mu cika da imani. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillah. Karmakallah. Bari in tashi daga nan ko akwai masu bayani.
A takbir. Allah ya saka wa malam da alkhairi. A kamar yadda kuka lura da lokaci, za mu kira sallah yanzu sai a ba da shafin tambayoyi insha Allah. Saboda da an ansa tambayoyi sai a yi sallar isha insha Allah. Tunda karatu shi kaɗai.
Da yake lokaci ya riga ya ja, kai tsaye ba mu sani ba ko akwai masu tambayoyi. So insha Allah malam sai ya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. La tufa insha Allah. La yufta wal malik insha Allah.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, tambaya shi ne game da mutumin wanda Ana mishi azumi.
Ana
Ana mishi azumi.
Na'am.
Sai wani Ramadan ya zo.
Na'am.
Shi yana da yaƙini wai ya biya azumin da ba da gangan ba ne, amma yana da yaƙini ya biya.
Na'am.
Sai abokin tafiyar shi ya sa mai kokonto wai azumin nan ka biya kuwa?
Na'am.
Har shi ma fara kokwanton nan. Ya wannan?
Na'am. A wannan za a lura da me asali. Yaƙini shine asali. Musamman a wannan babi, wani ne ya zo ya sa mai kokonto, amma shi aslan ma ba ma shi ne ya haifar da kokonton a tare da shi ba. Don haka kar ya damu da wannan kokonto, sai dai idan ƙarina bayyananna ta bayyana daga shi abokin nasa wanda yake nuna cewa shi ɗin ana bin sa, to shi ma a lokacin zai iya gane hakan ya dawo ya. Amma in dai har yanzu a kokonton yake, to kada ya itibari da waninsa, ya itibari da kansa, inda ya san ba abinsa shi kenan. Ƙwarai kuwa sosai, khair insha Allah. Wa alaikum.
Ya hankuri yaro. Sewa. Bismillah. Dan miƙe malam don mu ji sosai mutane su amfana.
Game da azumi.
Na'am.
Kamar mutum zai yi tafiya.
Na'am.
Tafiyan kamar mai nisa.
Eh.
Zai iya cin wuni ɗaya.
Na'am.
Ya sake zuwa biyu.
Na'am.
Shi kuma mai shi yana da ƙarfin da zai iya yin azumi ba zai azumi zai iya yi.
Yana da zaɓi. In sha'a aftara wa in sha'a amsaka. In ya ga dama ya yi azuminsa, in ya ga dama ya sha ruwa, wannan dai ruksa ce. A sauƙi ne daga Allah, amma yana iyawa. Dama abin da ya sa aka sauƙaƙa ɗin saboda wasu ba za su iya ba. To tun da yana iyawa, to shi kenan. A bisa lura da wasu hadisai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yana cikin fama ga azumi a kansa, ya ce baya daga cikin ma wani aiki na ƙwarewa na ibada a mutum ya dinga yin tafiya a cikin, ya dinga yin azumi a cikin tafiya. Sannan kuma akan samu sahabbai suka yi azumi a cikin tafiya, wasu kuma sukan sha. Manzon Allah bai haramta ma waɗanda suka yi azumi ba, kuma bai ce waɗanda suka sha ruwa sun yi laifi ba. In ka duba Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad a hadiyun nabi sallallahu alaihi wasallam a babi na azumi, za ga bayanai masu kama da hakan dai. Khair insha Allah. Na'am. Na'am. Khair.
Bismillah, ka ɗaga muryanka don mutane su.
Dan daga murya sosai.
Tashi tsaye ka ɗaga murya mutane su.
Ya ce ka ce hukuncin azumi a guda biyu ne.
Tashi tsaye ka ɗaga murya mutane su.
Rukunan azumi.
Na'am.
Eh. Akwai niyya ga waɗanda suke ganin cewa niyya rukuni ne, domin akwai wanda suke ganin cewa niyya sharaɗi ne. To amma akwai niyya, mutum ya ji zai yi azumi tun da faɗuwar rana. Misali an ce an ga wata yau, ka ji an sanar a rediyo kuma ana ta cewa an ga watan Ramadan. To sai ka yi niyya a zuciyanka, insha Allahu da ni za a yi sahur. To shine rukuni na farko. Shin wannan niyya za ka fara ne har ƙarshen Ramadana kullum ka yi, ko kuma kai guda ɗaya mai ɗaukewa duka? Akwai bayanin malamai a kai. Sa'an nan kuma na biyu shine mutum ya ƙi cin komai, ya riƙe bakinsa da sauran abin da aka ce haramun ne tun daga fitowar alfijir lokacin da ake kiran sallah na asubahi, na zuwa a yi sallah ba a salatu ba ta biyu. To daga nan in ka ji an kira sai ka kama bakinka, kar ka ci komai, kar ka sha komai har rana ta faɗi. To kama bakin ba wai ka riƙe bakinka da hannu ba, a kar ka ci kar ka sha, mun gane ko? Har zuwa rana ta faɗi shine rukuni na biyun. Ka gane? To khair insha Allah. Wa iyyakum.
Wani mai tambaya? Na'am. Wa alaikum salam. Na riƙe mun ya hankuri. Bismillah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Bismillah. Na'am, bismillah. Daga murya, bismillah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Musa za ka yi. Na'am.
Maganan a yi azumi in za a yi tafiya ko kuma za a bari.
Eh. Eh.
Idan mutum ya riga ya yi niyyar azumi, ya ɗauki azumi, sai tafiyan ta zo kuma za ta kai ga mutum ba zai iya yin azumi ba. Zai iya karya azumi ya yi tafiya ko kuma zai tafi da azumi shi tunda ya riga ya ɗauka?
Shi ma nan duk ɗaya ne. In ya ga dama ya sha ruwa tunda tafiya ce ta zo.
Na, na,
In ya ga dama kuma ya ajiye azuminsa. Aikin hajji ne kaɗai in ka ɗauka wa atimmul hajja wal umrata lillah, shine ba a katsewa ko da ya lalace, sai an ƙarasa kuma wata shekara a sake yin wani sabo.
na, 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 na.
Na'am.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ba a
Tambaya na game da sallah da
Malam Musa tambaya ta ce kai ba haushe ne ba kabila ne.
Tambaya ta malam.
Yawwa.
Kamar sallar tahajjud da sallar farilla.
Na'am.
Sai mu sa ku gaba azumi, wasu masallatai limaman sallar ana yin ta shaf shaf. Ruku'in ba a tsayawa ake gudu ko guda ko kai guda uku. Haka ma sujada. To akwai bambanci tsakanin sallar farilla wajen kyautata ta da kuma sallar nafila?
Na'am. A gaskiya wannan akwai kurakurai a ciki, suna buƙatar a yi bayani daki-daki. Akwai hukuncin liman yana jan mamu. Akwai hukuncin liman yana ko mutum munfarid shi ɗaya yana sallah. Abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, shi liman zai iya yiwuwa ya lura da wani yanayi na mamu. Shin sun ci abinci ya cika musu ciki? Ko kuwa akwai masu lalurar fita wani abu na biyan buƙata, ko akwai dattijai masu yawa a masallacin, ko matasa ne zalla. Duk wannan ana kallon shi farko. To duka ya danganta da yadda liman ya samu kan. Amma in babu wa'annan ababe, kuma aka ga sallar yinta ya wuce gona da iri. Akwai matakin natsuwa da ko akwai wasu a bayanka masu lalura dole sai ka yi. Akwai matakin natsuwar da ba a so ka yi ta kamala ce sai in babu lalura, sai kai wannan kamalar. Amma in ka zo baina baina, me ake cewa, la faridun wala bikrun awanun baina zalik. Ka yi baina baina. Kuma sa'an nan akwai wani kuskure da ake yi. Idan aka zo karatu na asirtawa, sai ka ga liman matsayin ya karanta Fatiha a tsaye bai kai ba, yayi sujada, yayi ruku'i. Amma in karatun bayyane ne, sai ka ji ya karanta daki daki, kila zai yi minti 1 ko minti 2 a karatu na bayyane. Amma idan ya zo karatu a asirce, sai ya ga yana yin saƙon 30 ko saƙon 40. Wannan zai iya illanta sallan mutum. Yadda kake karantawa a bayyane a karamakalla, haka a asirce za ka karanta suratul Fatiha nan daki-daki. Bambancin kawai shine wancan ka suturta, ka asirta, wancan ka bayyana, amma daki-daki ɗin ɗaya ne. Kuma sa'an nan mu yi ƙoƙari mu yi sallan nan cikin natsuwa, domin idan baka yi ta cikin natsuwa ba, wani zaka ga ka yi ruku'i, kamin ma ka ce wani abu a ruku'in ya ɗago har ya yi sujada. Wannan zai iya lalata mana sallah. Ya zamto mutum ya yi ruku'i, manzon Allah cewa ya a almusi'u fi salatihi, thumma rka' hatta tatma'inna raki'a, thumma rfa' hatta tatma'inna qa'ima, thumma sujud hatta tatma'inna sajida, thumma rfa' hatta tatma'inna jalisa, thumma fa'al hakaza fi salatika kulliha. Ana son at-tuma'anina wa ruknun min arkanis sala. Mun gane ko? Dan haka a dai dinga lura da yanayi da kuma abin da bai ainihin gurɓata sallah ba. Allah ya rufa mana asiri. Wa alaikumus salam.
Kaɗan ɗaga murya don mutane su amfana.
Akan sallar tahajjud.
Na'am.
Yin ta masallaci cikin jam'i ya fi lada bisa ga yin ta gida, ko ko duk ɗaya ne?
Sallar tahajjud ya danganta da yanayin da mutane suka samu kansu da kuma yanayin shi shugaba a wannan yanki ko liman ya ga abin da ya fi dacewa. Duka nasi ya zo ana yi a masallacin kuma ana yi a gida. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati, sai ya ce kuma wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Me yasa ya kawo wawun na atafi? Wal atafu yaqtadil mughayara. Kenan sunnarsa wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Ashe al khulafa'ur rashiduna gaba ɗaya su huɗu ma kadai in suka ittifaki akan abu ijma'i ne. Saboda wannan hadisi. Da wani zai saba ma sauran sai a ce ba, amma lokacin da Umar radiyallahu anhu yayi aka yi sallah, ya sa Ubayyu bin Ka'ab ya ja sallah da umarninsa, aka yi raka'a 20 ko a tarawihi da sauransu. Da tarawihi da tahajjudi akan ba su hukunci ɗaya a sallah, in dai aka ce gashi bayan duk da tahajjudi akan ce sai an ɗan yi bacci a farka. Mun gane ko? Amma a babin yin su a gida ko yin su a masallaci hukuncin su ɗaya ne. Mun gane ko? To amma a nan ya danganta gaskiya. Zai yi wa mutum ya samu kansa a bi'ar da ko a gidan ba za su yi ba. Ya lura wannan yanki kawai sharholiya ta yi yawa. To a ɗan ƙarfafa al'umma a yi a masallacin zai fi a ƙarfafa su. To wannan shugaba ne ya fi dacewa ya lura da wannan maslahar. Wani ya zo ya ce, ah, Ba an ce sallar gida ta fi komai? Sai ce eh, haka ne, mun san da wannan, amma ai akwai abubuwan da shari'a ta ba da dama akan bar su saboda wasu dalilai. Baka gani Uthman radiyallahu anhu, an saba yin sallah a kasaru, ya zo ya haɗa sallah a aikin haji. Wani daga cikin sahabbai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, manzon Allah ba haka yake yi ba. Amma da aka tashi sai aga shi mai cewa inna lillahi ya zo ya bi sallah, an yi da shi irin waccan din. Da aka gama sai aka tambaye sa, aka rama kalla, yanzu ba kai inkari, amma da kai aka yi sallah? Ya ce saɓani sharri ne. Da haka akwai maslahohin da ake kallo a shari'a a bar waɗannan 'yan ƙananan abubuwan. Mun gane ko? Ya danganta da abin da ya fi kawo alkhairi. Idan kai shugaba ne a guri ko babban malami, ka tara al'ummar gurin a dinga yin sallah da kai ya fi falala a wasu babi. Akwai karantarwa, akwai ƙarin ƙarfafa shugabancinka a gurin, akwai ƙarin faɗa a jinka a gurin, akwai maslaha ta haɗin kai a gurin, akwai soyayya a gurin duka. Idan kuma kai ba kowa ba ne a gurin, ko ka zo masallaci ko baka zo ba, ba dole kowa ya sani ba. Kuma ka lura in ka zo ba ka samun khushu'i ma a sallarka, je a gida ya fi falala a lokacin. Dan akwai wanda in ya zo ya sallah cikin jama'a, wallahi munajatin ma ba zai iya da kyau ba. To irin wannan sai a ce maka kayi a gida ya fi, musamman ba a ma san kowaye ba, ko ka zo ko baka zo ba. Mun gane? Ya danganta dai da fikihun. Mun gane? Khair insha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ruku'i da sujada. Na'am, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa yayi, wato wani ne yayi sallah, manzon Allah yana kallon sa sallallahu alaihi wa sallam. Ya zo yayi burgi-burgi sallar kura, yayi doro, yayi koto. Aka gama zai fita, manzon Allah ce kai dawo, ba fa sallah kai ba, ba ta yi ba. Ya zo ya sake yin irin wadda ya ta farko, zai fita aka ce dawo, irji fa salli fa innaka lam tusalli, dawo ka sake sallah, waccan ma ba ta yi ba. Ya dawo ya sake yin ta uku. Da ya sake yin ta uku, shi ma sai irin ta farko da ta biyu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ta yi ba. Sai ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, ni fa ban san yadda ake sallan nan ba ma, a karantar da ni. Ya ce to ka nemi sulhu kenan. Wallahi da bai nemi ilimi ba a lokacin da wannan mata lalace. To amma sai manzon Allah ya ce masa tsaya ka ji, idan za ka yi sallah sai ka yi alwala, ka cika gaɓoɓin alwala, ka a bar wata lum'a ko wani abu, a cika gaɓoɓin, a yi sallah a cika gaɓoɓi sosai. In an gama a yi alwala a cika gaɓoɓi. Idan an gama sai ka zo ka fuskanci alƙibla, sai ka yi kabbara ta harama, sai ka natsu a tsaye, kar ka yi maza maza da ka kabbara ka ce Allahu akbar, sami Allahu, irin wannan sallah ba a son ta. Ana so idan ka tsaya a tsaye ka natsu, kowa ya natsu, gaɓoɓi su koma inda suke, a karanta Ƙur'ani daki daki. An tambayi Aisha radiyallahu anha ya karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, na manta ko wani sahabi, ta ce kana ya muddu maddan, manzon Allah yana yin madda sosai a sallah. Shi yasa malaman tajwidi suka yi ijtihadi suka fitar da adadin maddar da ya kamata a ce yana yi, kuma yana kaiwa ƙarshen fasila sosai ya riƙe ta sosai. Misali, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, yana ɗaura ƙarshen sosai sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu wani mai ƙiyamun laili sai ga ya tafi kawai, za ga wani gasan sauke Ƙur'ani ake, kaga mutum kana bin shi fa a shafin farko, kamun ka ce me sai ka ji ya shiga wata sura. A malam, haba malam, ba irin wannan karatun ake a sallah ba. To sannan kuma in ka zo ruku'i sai ka yi ruku'in kowace gaba ta koma gurinta, ka natsu, ka ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim sau uku mafi karanci. Ka natsu, ka tabbatar da kowa ya samu wannan natsuwa, sai ka ɗago. Shine sun marka hatta ta zama inna raki'a, sai ka yi ruku'i har sai ka natsu a ruku'i, sai ka ɗago har sai ka natsu a tsaye, sai ka yi sujada har sai ka natsu a sujada, sai ka ɗago har sai ka natsu a zaune, sannan sai ka yi haka a dukkan sallolinka. Da aka gama wannan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sake cewa ya je ya sake sallah ba. A hankalinka me yanzu za a ce, tunda an ce duk ba su yi ba, yanzu an koya masa me zai yi kuma? An rusa wa'yancan.
Yanzu me zai yi? Ya zo ya gyara ko? Sai ba a ce ya gyara ba, aka ce ya tafi. Me ke nunawa a nan? Idan kana neman ilimi kana kuskure, Allah yana karɓa. Amma in baka neman ilimi kana tafka kuskure, akwai matsala. Kana zuwa makaranta amma sallaka ba daidai ba, Allah yana karɓa. Kullum kana ƙoƙarin tambayan malamai amma akwai matsaloli a ibadarka, Allah yakan karɓa, amma kullum kai ɗalibi ne. Shi yasa shi ɗalibtaka wata rumfa ce da garkuwa. In ka shiga kawai akwai ababen da ake ɗauke ma ko baka san kana yi ba. Shi yasa ƴan uwa mu dage da neman ilimi. Kun ga anan ma yana nuna mana wa shar'u la yalzamu qabla al-ilmi daliluhu fi'lul musifa iftihimi lakin idza farrata fi at-ta'allumi fa dha mahallu nazarin falta'lam. Shine bayanin da ne maka yanzu. Khair insha Allah. Tayyib. To ai kada abin nan, to akwai ta ƙarshe kenan ko koya? To bismillah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wai yanzu mutum yana yin wannan azumin Alhamis da Monday.
Na'am.
Da yake yi.
Na'am.
Kullum in yayi sai ya karya.
Na'am.
Sai ya ɓoye ya sha ruwa kullum in yayi. A zuciyan shi kuma ya ji abun yana ɓata mai rai.
Na'am.
Yana so ya daina wannan abu. Idan ya fara azumi sai zuciyan shi ta bashi kai kamar in je in karya azumi.
Na'am.
Sai ya je ya sha ruwa. Ya amfani wannan.
A takbir.
Wato idan shi wannan mutumin yaro ne, wato ba mutum bane babba kenan. In yaro ne lallai zai samu lada, amma idan babba ne yayi zunubi, saboda shi yaro yana ƙoƙari ne ya ga ya kai matakin manya, to kuma bai kai ba, kuma har ma jin yake a zuciyarsa bai jin daɗi. To tunda yana so ya kai matakin manya ya ga ya kai yana yin azumi cikakke, wannan rabin da yake samu akwai wallazina jahadu fina a cikinta, lanahdiyannahum subulana. Wato tunda kar suna ƙoƙari, kana ƙoƙarin ka kai wannan mataki, Allah ya ce wata rana zai kai ka wannan matakin. Sahabbai suna ma 'ya'yansu haka, har su ba su wani ɗan abun wasa ma ya ɗauke musu hankali, sai a yi rabi, a zo kuma wata rana kaga ana yi gaba ɗaya. Lallai haka ne, amma wannan abun da mutum yake ji ba daɗi ibada ce. Ibada ce sosai, kuma ana samun lada a cikinta. Allah ya mana jagora. Abi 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 Allah to khair insha Allah.
A takbir.
To khair insha Allah. To subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Alhamdulillah.
Kafin a yi addu'a, insha Allah ta'ala, bayan sallah ina ganin ya kamata mu zo mu ci gaba. Ana sallah mai sallah isha'i, malam zai ci gaba. A takbir. Ba ci gaban nan yanzu nake nufi ba. Insha Allah ta'ala neman dama ne na biyu na musamman daga wajen malam. Insha Allah idan aka sha ruwa, malam za mu sake gayyato ka insha Allah, ka zo ka sake mana karatu, wato bisa ga alamomi masu yawa wannan karatun ta shiga kuma ta zauna insha Allah. Dama shi addini kamar yadda malamai ke faɗa, yana da kyau a rinka neman ilimi. Musamman da yawa za a rinka cewa ba a yi sallah ba, ba a yi sallah ba. To idan ba a nema ilimin ba, bayan da za a yi sallah cikakkiya. Ubangiji Allah ya saka mu kowannen ku da alkhairi. ‘Yan uwanmu da ba sa jin Hausa, so tari suna son zuwa wajen wa'azi, amma lokacin da ake ɗaukawa wajen bayani da Hausa bai ba da dama a yi na Turanci. Amma insha Allah ta'ala bayan sallah za mu sake yin tsari da za mu yi karatunmu daga magariba har zuwa bayan sallar isha'i saboda su ma su samu fa'ida. Amma don Allah a yi haƙuri a gurguje, ko da minti 2 ne, ya kamata a ɗan fara masu abubuwa masu ɗan fa'ida kaɗan cikin karatun da malam ya yi. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Our brothers, summarily, because of time factor, we are not going to take much of our time. The lecture or the admonition was centered on the significance Of the month of Ramadan, which in 6 days, inshallah ta'ala, we are going to embark on this. There are key points that the lecturer have mentioned, especially in the aspects of our worship, day.